Gode Allah, mu ne gaba.
Ja gaba shine gaba.
Bola Ahmed Tinubu.
Ja gaba shine
Ganin yadda samar da sabbin kuɗi da soke amfani da tsaffi ya jawo matsaloli da yawa a cikin al'umma daga talakawa da attajirai da 'yan kasuwa, ɗan takarar jam'iyyar APC ya yi alkawari saɓanin ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da Peter Obi, waɗanda suke murna da wannan mummunan tsari da zai talauta al'umma. Idan aka zaɓi Alhaji Ahmad Bola Tinubu, a take zai gyara wannan tsarin ta yadda ba wanda zai asaran kuɗinsa, kuma mutane za su ci gaba da hada-hadar su ta kuɗi yadda suka saba a tuntuni. Na farko, za a ci gaba da amfani da duk tsaffin kuɗi har ƙarshen shekarar nan, da ta ₦1,000 da ta 500 da ta 200. Na biyu, duk wanda yake da tsaffin kuɗi za a karɓa a bashi sabbi idan ya kawo komai jimawa a nan gaba. Na uku, mutane za a ba su damar yin kasuwancin su kamar yadda suka saba, ko ta hanyar transfer ko ta banki, ba tare da takurawa ba, musamman la'akari da cewa a jihohi da yawa na ƙasar nan akwai ƙananan hukumomi da yawa da ba su da bankuna kwata-kwata, ko kuma bankunan nasu ba su wuce ɗaya tak ba. Akwai kuma wurare da ba su da sabis da za a yi transfer, ko kuma ba koyaushe ne ake samun sabis ɗin ba. Na huɗu, za a ƙara yawan masu POS da bunƙasa sana'arsu don su riƙa samar da isassun tsabar kuɗi wa jama'a. Na biyar, za a wadata ƙananan hukumomi da bankuna da wuraren ajiye kuɗi saboda amfanin mutanen karkara. Wannan tsari na Ahmad Bola Tinubu zai fidda mutane daga cikin halin ha'ula'i da wannan canjin sabon kuɗin ya kawo musu. Jama'a, kar ku yadda ku zaɓi waɗanda suke murna da wannan halin takurawa da kuke ciki.